La ilaha illallah. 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 A ko'ina muna ta faɗa cewa wallahi mu ‘yan faira ne, Barhama shi ne gatanmu, alƙiblar mu manzan Allah ne, kuma hanyar mu guda ɗaya ce, mu ‘yan Tijjaniya ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون. فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهيه أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا فقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميد. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. صدق الله العظيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا أردنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبينا أن يحملنا وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا.
Liyu'azziba Allahu al-munafiqina wal munafiqati wal mushrikina wal mushrikati wa yatuba Allahu alal mu'minina wal mu'minat wa kana Allahu ghafurur rahima. Sadaqallahu al-azim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai zan fara da sallama ma 'yan uwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko wannan al'amari hakika ba lamarinmu ba ne, mu almajirai ne ko kuma mu ƙanana ne a cikin wannan tafiya, amma tun da an nemi da mu ce wani abu, insha Allah za mu faɗa a ƙarƙashin izinin iyayenmu kuma shehananmu, malamanmu insha Allah. Muna roƙon Allah ya taimake mu akan duk abin da za mu faɗa. Allah ya sa mu faɗi abin da zai amfani al'ummar musulmi baki ɗaya. Bijahi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da farko abin da zan fara cewa, duk abin da mutum zai faɗa ya kamata in za ka gaya ma mutane ka faɗa musu abin da ya shafi tsakaninsu da mahaliccinsu, wanda yake samar da su a lokacin da ba su san kawunansu ba, wanda yake ba su rayuwa a yanayin da ba za su iya ba ma kansu ba, wanda yake ba su abinci a yanayin yadda ba za su iya samar ma kansu ba, shine komi nasu bayan ya zamto mahaliccinsu. To idan muka ci za mu yi magana akan tsakanin bawa da Allah, hakika lamarin yana da tsawo, amma za mu taƙaita shi wuri guda ta hanyar faɗakarwa akan abin da ya shafi tsoron Allah. Duk abin da mutum zai zama a rayuwa, da farko in dai za ka zama mutumin kirki, to abin da zai fara zama garkuwa a tare da kai shine tsoron Allah. Menene tsoron Allah? Tsoron Allah shine ka yi abin da Allah ya ce ka yi, wanda yake gaya ma annabinsa sallallahu alaihi wasallama, shi kuma ya zo ya faɗa mana, ya mana umarni ta hanyar bakunan malamanmu, muna jin su yau da kullum. Ka kuma bar abin da Allah ya ce ka bari, ka yi iyakacin ƙoƙarinka, ka yi yaƙi da zuciyanka duk yadda za a yi, ka bi umarnin Allah da manzansa, ka kore dukkanin wani lamari na shaiɗana a cikin rayuwanka, a cikin tafiyarka, to sai ka zama mutumin Allah. Idan mutum yana so ya zama mutumin Allah, abu na farko da zai fara yi shine gyara zuciyansa. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake gaya mana a cikin hadisi, kowane abu ka sani, kowane abu yana da mawankinsa. Akwai abin da za a wanke abu da shi komin lalacewansa ya gyaru. To ita kuma zuciya menene za a wanke ta da shi, tunda dai tana ƙarƙashin ƙirjin ɗan adam ne, tana amfani da ruwa da jini, menene za a wanke ta da shi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce habbansa, abin da zai zamto mawankin zuciya shine yawaita zikirin Allah da ambaton Allah. Wannan shine mawankin zuciya. Idan mutum yana so ya wanke zuciyan shi, ya kakkaɓe zuciyan shi, ya zamto zuciyan shi yana aiki ba tare da wani nukusani ba ko kuma wani damuwa na ɓangaren shaiɗan ba, to shine ya zamto mutumin Allah. Ta ina za ka zama mutumin Allah? Ka yawaita ambaton Allah. Yawaita ambaton Allah, idan mutum ya riƙe istighfari yana ambaton Allah, kuma Allah zai wanke zuciyansa. Idan mutum ya riƙe salatin annabi, kowace irin kala ce, in dai salatin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, to haƙiƙa yana ambaton Allah, yana ambaton annabinsa, kuma Allah ba zai bar zuciyarsa da dotti ba. Idan mutum ya riƙe yawaita ambaton la ilaha illallah, lallai Allah zai wanke zuciyarsa sakamakon kiran Allah da yake yi. Waɗannan duk zikirin Allah ne kuma mawankan zuciya ne. Sannan idan muka dawo ɓangaren Alƙur'ani, shi ma Alƙur'ani zikirin Allah ne. Idan mutum ya riƙe shi, zai wanke masa zuciyarsa, zai fitar masa da dukkanin dotti, kuma ya samu kanshi a cikin tafiya akan Allah. Wannan kenan. Domin shi ɗan adam, kamar yadda muka faɗa a baya, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce akwai wani abu a cikin jikin ɗan adam. Wannan abu idan ya yi kyau, hakika ɗan adam ya yi kyau. Idan kuma ya ɓaci, wannan abu ya ɓaci. Sahabbai sun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullahi, wani abu ne wannan da ke jikin ɗan adam? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce musu shine zuciya. Zuciyan da kake ji da ganinta, idan ta yi kyau, to lallai ɗan adam ya yi kyau. Idan ta ɓaci kuma, lallai ɗan adam ya ɓaci. To saboda haka mu riƙe yawaita ambaton Allah da yawaita neman kusanci da Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallama, to insha Allah zukatanmu za su yi kyau, kuma za mu samu kawunanmu a cikin hanyar Allah daidai gwargwado. Domin kowane mutum masumi ne, ba wani mutumin da ya cika cikakke sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine kaɗai wanda baya sabo, baya yi ma Allah abin da Allah baya so. To idan muka riƙe ambaton Allah, Allah zai kiyaye mu daga manya-manyan kaba'irori. Sa'annan kuma abin da suka zamto ajizanci na ɗan adam, wannan idan ka yi shi, dama kana riƙe da istighfari, To duk sanda kai sai Allah ya yafe maka abubuwan da ka san ma ka aikata da wanda ma baka sani ba. Saboda haka ina kiran 'yan uwanmu a nan cewa mu riƙe hanyar Allah, mu riƙe hanyar Allah. Allah da kake ji da ganin shi, wallahi in da jama'a ba su san cewa akwai Allah ba, to yanzu ya zamto wajibin kowane mutum ya gane cewa Allah akwai shi. Domin da malamanmu sai sun saka mutum a cikin ɗaki, sun ba shi wasu sunayen Allah, wasu ayoyin Alƙur'ani, a sa shi ta ambato kafin ya gane cewa akwai Allah. Amma yanzu cikin rayuwar duniya kawai ya ishe ka kai usuli ka gane cewa Allah na nan. Saboda haka mu riƙe Allah. Allah nan da muke ji da ganin shi, wallahi lamarin shi ba lamarin wasa bane. Idan ya so bawa, ya saka bawa akan hanya, to lallai bawa ya hau. Idan kuma ya ƙi bawa, to haƙiƙa bai ƙi shi zan baya son shi ba. Bawa ne ya sa ma kanshi abin da Allah baya so, shi yasa Allah kuma ya ture shi ya watsar da lamarinsa. Saboda haka duk wanda yake so ya samto cewa lamuransa suna tafiya yadda ya kamata, to ya riƙe lamarin Allah. Idan ka riƙe lamarin Allah, Allah kuma zai tsaya maka. Riƙe lamarin Allah ta hanyar khamsu salawat, mu tsaye da sallah, musamman mu mata. Babban al'amarin mu akwai abin ban tausayi a cikin lamarin mu, domin mu mata wasu irin mutane ne masu rauni sosai. Da farko an haife mu muna ƙarƙashin iyayenmu, ba mu san wani abu ba sai su. Lokacin da girma ya zo mana, aka ɗauke mu aka je aka ajiye a ƙarƙashin wani cewa shi zai ci gaba da riƙon rayuwarmu. Lokacin da Allah ya kawo sanadi kuma Allah ya kawo ƙarshen tafiya, to sai kaga kuma mutuwa ya zo, an je an ɗauki mutum an binne shi. To wannan kowane ɗan adam hakan take. Amma mu mata akwai waɗansu abubuwa inda Allah ya sanya mana abubuwa wanda yake cewa a wani lokaci ma ibadan san kusan cewa kamar an nesanta mu da shi. Saboda haka babban abin da zai riƙe tafiyan mu, kullum ina gaya ma 'yan uwanmu, idan mace ta samu kanta a cikin lamari irin kamar misalin al'ada ko jinin haihuwa, jinin biki, ko kuma akwai jinin cututtuka da kan zo mace, to ba abin da ya fi mana in banda mu riƙe lamarin Allah ta hanyar yawaita istighfari da salatin annabi da hailala ɗin nan. Tunda kaga a irin waɗancan lokuta na zaman al'ada ɗin da kuma ko kuma zaman jinin haihuwa ɗin, zai samu cewa ba maganan sallah, ba maganan riƙon alƙur'ani. To amma tun da cewa ba maganan sallah, ba maganan riƙe alƙur'ani, Allah bai nesanta ka da shi ta hanyar yawaita istighfari ba. Allah bai nesanta ka da shi ta hanyar yi ma annabinka salati ba sallallahu alaihi wasallam. Allah bai nesanta ka da shi ta hanyar kar ka ambace shi ta hanyar faɗin la ilaha illallah ba. Allah yana maraba da kai ko kuma yana maraba da ke a cikin wannan lamari. Idan mace ta samu kanta a cikin waɗancan yanayi, kaga cewa idan ta riƙe ta istighfari, Allah zai yafe ma lamarinta. Za ta zamto cewa ba ta kusa amma kuma tana kusa, ba ta kusa ta hanyar yin sallah amma kuma tana kusa wajen ambaton Allah. Kusan ma sai a samu tafi wani mai sallan ma kusanci da Allah saboda yawaita istighfari. Domin lallai idan ka zamto cewa zuciyanka tawanku, ba inda za ka samu kanka in banda kusa da Allah. Idan kuma ka samu kanka kusa da Allah, to dukkanin munanan abubuwa za su kauce a gefenka. Za ka zamto mutumin Allah, Allah yana tare da kai, kai ma kana tare da Allah. Wannan kenan babban misalin da nake so in gaya mana mu mata a cikin waɗannan yanayi, cewa kin ga namiji shi idan ya kai wannan lokacin girman, to dukkanin ibadunsa, azuminsa, sallansa yana yi ne daidai lokacin da ake da bukatan a yi su. Amma ke kina cikin tafiya sai Allah ya kawo wani yanayi wanda za a juya ki zauna babu wannan sallah, babu wannan azumi. To idan misali cewa aka ce mace ta yi shekara 30 kafin ta rasu ta bar duniya, in misali irin waɗannan yanayin sun zo miki da wuri, to kin ga cewa a cikin shekarunki in za a kwashe kusan rabin shekarunki duka sun same ki a cikin yanayi ne na kusan na nesanta da Allah. Saboda me yasa? In ki misali kina da shekara 30, a cikin kowane wata za a kwashe kwanaki misali 5, misali 7, misali sama da haka. Waɗannan kwanakin da aka kwashe ɗin ba sallah, ba karatun alkur'ani. To amma idan kika maye gurbin wannan sallah ɗin da karatun alkur'ani a matsayin yawaita istighfari, salatin annabi da hailala, to haƙiƙa kina tare da Allah. Allah kuma yana tare da wanda yake tare da shi. Sai da haka ina ba mu shawara mu mata musamman mu yawaita istighfari, mu yawaita salatin annabi, mu yawaita hailala akan lamarin lokacin da muka samu kawunan mu cikin wannan najasa ɗin, sai ya maye mana gurbin a sallolinmu da muka rasa da kuma azuminmu wanda yake sai daga baya za mu biya. Wanda yake wasu da yawa mata idan suna irin wannan yanayi zaka samu zukatansu ya zamto cewa a bushe. Misali tunane-tunanen banza ya riƙa shigo musu saboda sun nesanta da Allah, babu alwala, ba sallah, ba karatun alkur'ani misali.
Wasu zaka samu zukatan sai zamto cewa abu kaɗan sai riƙa ɓata musu rai, sai riƙa ɗaga musu hankali, saboda wannan nesanta da Allah ɗin. Shi alwala da kake ji da ganin shi ba fa abun banza ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana umarni ma, ya ce mana lokacin da rai ya ɓaci, misali in mutum ya samu kanshi cikin ɓacin rai, zai iya ɗaukar ruwa ya alwala. Idan ka wanke fiskanka, ka wanke hannayenka a matsayin alwala, zaka ji ɓacin ran da ke cikin zuciyanka ya ragu. Kuma ka samu kanka a cikin nafila misali, sai ka samu wannan ɓacin rai komin girmansa bayan alwala da sallah ɗin nan sai ka samu ya warware ga baki ɗaya. To mu mata mukan samu kanmu cikin wani yanayi a wannan lokacin, mafi yawanci za ka samu mace tana samun kanta cikin kunci, abu kaɗan ya ɓata rai, abin da aka yi shi cikin ɓacin rai ma ya ɓata rai, abin da ba a yi shi cikin ɓacin rai ba ma ya ɓata rai, saboda samun kasancewa cikin wannan yanayi. To abu babban abu maganin wannan yanayin shine yawaita ambaton Allah. Idan muka ambaci Allah ta hanyar istighfari ko salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ko hailala ɗin nan, sai ka samu zukatan yana nan da laushin shi, babu abin da zai zamto cewa kunci ne a tattare da ke, kuma kin mai gurbin waɗannan shekarun da zaki samu ki rasa su da ba kya yi din. Saboda haka wannan shine babban shawara. Abu na gaba, mu mata har yanzu mu iyaye ne. Idan mun yi kyau, lallai kusan al'umman da ke gefen mu za su zamto masu kyau. Idan mun ɓaci, misali mace ta zamto cewa lalatatta, to haƙiƙa dukkanin 'ya'yan da suke ƙarƙashinta, idan misali tana da 'ya'ya 10 ko 9 ko wasu ƙasa da haka 8, to za ka samu cewa kusan rabin yaran sun zamto cewa sun ɗauki irin halinta. Saboda ita menene, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana duk inda mahaifiya take ita ce a makarantar ɗa na farko. Saboda haka ita ce za ta koyar da yaro abubuwa. Ya zamto cewa mace in tana aikata ba daidai ba, za ta zamto kamar ta zama malamin ɗanta kenan. Wannan shawaran da zan bamu shine mu kame kawunan mu, waɗansu abubuwan mu rage su koda don yaran mu, waɗansu abubuwan mu rage su koda don tarbiyyan yaran mu. Mun samu kanmu a cikin wani yanayi yanzu wanda yake cewa dole ne sai mun haƙura da waɗansu abubuwa, mun watsar da waɗansu abubuwa saboda tarbiyyan yara, saboda kulawa da su. Mu sani cewa duk abin da ya zamto cewa Allah ya baki shi ya fita daga cikin tsatsanki, to lallai Ubangiji kuma zai tambaye ki wannan abu da ya baki. Ba wai yana nufin kawai mace ta yi ciki ta haihu ta gama ta samu ɗa sun zama nata sun zama mallakinta ba, a'a, shi ma wannan ɗan yana da wani tambaya tsakaninta da shi a wurin Allah. Yadda in wannan ɗa bai bi ta bai mata biyayya ba, Allah zai tambaye shi. To haka fa ita ma in bata zage ta ba ɗanta tarbiyyan da ya dace da shi ba, to kaga kenan ita ma Allah zai tambaye ta. Saboda haka babban al'amarin a nan shine mu riƙe Allah, mu koma ga Allah, sannan kuma mu nemi ilimi. Mu nemi ilimi, domin duk waɗannan ba za su samu ba sai mutum ya samu ilimi tukunna. Mace tana da ilimi, ta san Allah, ta san Alƙur'ani, ta san annabawan Allah, ta san abin da ya dace da rayuwanta, to haƙiƙa ta san yadda za ta tafiyar da rayuwanta. Amma mace in ta zamto ba ilimi, to ba za ta samu sukunin yadda za ta tafiyar da rayuwanta ba, barantana har ta reni yaranta. Sai da haka ina kiran mu, halin da muka samu kanmu a cikin rashin tarbiyyar yara maza da mata ba wani ba ne, ba wani abu ba ne, babban al'amarin shine rashin samun tarbiyya tun asali daga gidaje. ‘Ya'ya maza an sake su sakaka, wasu su zama mashaya, wasu su zama barayi masu ɗauke-ɗauke da sauransu. ‘Ya'ya mata kuma an sake su sakaka, wasu su zamto cewa ga sunan dai ba abun ba daɗi. To yawanci za ka samu irin waɗannan farkon abin da yake kawo matsalan shine rashin samun tarbiyya daga cikin gida. Yaro ne ko yarinya ne ta tashi ta samu iyayenta ba zaman lafiya, za ka samu faɗace-faɗace, zage-zage, mace ta buɗe baki a gaban ɗanta ta zagi mijinta, ta faɗa mishi kalman da bai dace da shi ba. To haƙiƙa wannan yaro shi ma idan ya taso zai iya amfani da wannan kalman wata rana a kanta. Kaga kenan ta koyar da ɗanta abin da bai da kyau. Kuma shehunanmu Allah ya saka musu da alkhairi sun gaya mana, Shehu Mushe Ibrahim Yas radiyallahu ta'ala anhu ya ce duk macen da ta zama mijinta takalmi yake sa ta a san da ya so, yake cire ta a san da ya so, to yana ma wannan matan albishir cewa ita kuma za ta haifi rawani. Duk macen da ta bi mijinta a nan, fassarar maganan shine za ta haifi babban mutum wanda yake shi ma zai zamto mai biyayya, wanda zai amfane ta, ya amfani sauran al'ummar musulmi. Saboda haka ina jan hankalin mu mata mu kasance cewa masu natsuwa, mu samu zukatanmu alkhairi, mu koma makarantu, musamman makaranta abin da ya shafi addinin Islama. Kina da mace 'yar uwanki a kusa da ke, ta iya alari, ta iya ishmawi, ta iya su Izziya ɗin nan, ki riƙa neman izinin mijinki, ki je ki samu ilimi a wurin ta koyaya. Duk macen da ta iya Fatiha da kulhuwa, ke kuma Fatiha kaɗai kika iya, to ki ɗauke ta malama, ki je ki koyi Fatiha nan da kulhuwan nan a wurin ta.
Duk wacce ta iya Fatiha da misalin sura daga Sabbi zuwa Nasi, to wannan ta zama malama a gare ki in baki iya ba. A haka za mu taru mu taimaki junanmu, mu taya junanmu, sannan kuma mu koma ga Allah wurin roƙon Allah ya shirya mana zuri'a. Kar ya zamto cewa mun yi tarbiyyan sannan kuma mu riƙa bin 'ya'yan kuma da mugun alkaba'i. Mu yi tarbiyya kuma in yaran suka yi mana abun ɓacin rai, mu biya mu ɓacin ran kuma mu gaya musu magana ko mu zage su. Ya zamto cewa ka yi abu sannan kuma ka rusa. Mu bi yaranmu da sa albarka, mu tarbiyyantar da su, mu koya musu tarbiyya na gari, sannan kuma mu bi su da sanya albarka. Idan dare ya yi kuma mu tashi mu tsaya akan kafafunmu mu roƙi Allah ya shirya mana su, ya shirya mana zuri'a gabaki ɗaya. To duk macen da ta samu kanta a cikin wannan yanayi, insha Allah al'amarin ta zai tafi yadda take so, yadda take da buƙata. Saura kuma sai abin da Allah ya shirya. Ina wannan magana ina jan hankalin 'yan uwanmu mata da mu dawo cikin hayyacinmu, mu dawo cikin hayyacinmu. Duniya ta zo yanzu kusan ƙarshe, saboda haka muna da buƙatar mu shiga hayyacinmu mu koma ga Allah. Musamman tarbiyyan yaranmu ɗin nan dai shine babban al'amari. Mace ba za ta samu yara na gari ba sai ta zamto mai kamun kai, mai natsuwa, sannan Allah zai ba ta 'ya'yan da za su bi ta ita ma su zamto masu tarbiyya. Wannan kenan. Ina fatan Allah ya shiryar mana da zuri'a, Allah ya sa mana albarka a cikin tafiyar mu a kullum, Allah ya taimake mu albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya taimake mu. Na'am.
Sai da a ƙarshe, mata kullum suna amfani da wata dama na cewa su masu rauni ne.
Na'am.
Su kawo ayan da take magana cewa ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa.
Na'am. Ala nisa. Na'am.
Sannan kuma mun ji Shehu Ibrahim Inyass ya kawo cewa nisa'una kan rijal.
Radiyallahu anhu.
Yaya mace za ta yi ta zama irin wannan namijin a ƙarshe, afuwan?
To, mace kamar yadda na faɗa ne a baya, mace kam ko ma wane ne yadda zai zamto mutumin kirki shine ambaton Allah, kasancewa da Allah. Ba mace ba, hatta namiji. In ka ga namiji tsayayye wanda yake ana faɗan sunan shi, misali kamar shehunan mun nan, idan an ambaci Shehu zaka ji an ce mishi radiyallahu anhu. To haƙiƙa wai an ce radiyallahu anhu ɗin nan Allah yarda da shi, Allah ya yarda da shi ne, shi yasa ya yi umarni ma mala'ikun shi su yi kuwa su faɗa ma duniya idan an ambaci wani a ce mishi radiyallahu anhu. To saboda haka wannan namiji kenan. Mace ma idan tana so ta zamto kamar namiji, mace mai kamar maza, shine bin hanyar Allah. Babu wani abu da yafi haka, babu wani abu da yafi haka. Mace in ta bi hanyar Allah, ta bi Allah, to Allah ne zai gyara mata lamarinta, ya tsaya mata a gabanta. Kamar yadda ayan Alkur'ani yake gaya mana, bin Allah shine ka tsai da sallah akan lokaci, ka tsai da sallah akan lokaci. Ayan Qur'ani yana gaya mana cewa utul ma uhiya ilayka minal kitabi wa aqimus salah inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala zikrullahi akbar. Wato ita sallan nan mafi yawancin mu mata abin da muke samun matsala akai, wasu ba sa tsaye da sallah, wasu kuma suna sallan amma ba akan lokaci ba. To haƙiƙa sallan nan da za mu tsaye da ita, ita kadai ta ishe mu, domin ita ne ta yi alkawarin cewa in ka tsaye da ita akan lokaci, ita kuma za ta kiyaye ka da dukkanin alfasha, za ta gyara lamarinka. In dai ka tsaye da ita a lokacin da limami ko kuma ladani ya kira sallah ya ce Allahu akbar, ka saki duk abin da kake ka tafi ka je ka koma ga Allah kai sallah, to in Allah ya yarda tsakanin sallah da sallah Allah zai kiyaye ka faɗawa cikin wani alfasha. In Allah ya yarda, in wannan sallah an yi ta cikin tsoron Allah da kushu'i, an yi ta an ba da ita yadda ya kamata, ba a yi ta burburbur an tashi ba, in an tsaya an yi ta yadda ya kamata, to insha Allah tsakanin sallah da sallah kuma Allah zai kiyaye bawa. To kaga duk lokacin da ya zamto cewa kayi sallan asuba ka yi ta da kyau, Allah yana tare da kai zuwa azahar. Azahar ta zo kayi alwala da kyau, kayi sallah da kyau, Allah yana tare da kai zuwa al'asar. Haka haka har mangariba, isha'i, har gari ya waye. Musamman kuma irin qiyamul laili ɗin nan, musamman irin wasu daga cikin mu mata din muna sakaci qiyamul lailin nan, ba mu cika ɗaukan ta wani abu ba, amma shine babban al'amari, shine babban al'amari. Aƙalla ba a ƙasar ba lokacin da bacci yayi daɗi ɗin nan, ki tashi ki alwala ko da raka'a biyu ko huɗu, sallama biyu, ki samu ki roki Allah akan lamarinki da shiriwa da komawa ga Allah. Wallahi sai ka ga al'amari abubuwa suna tafiya yadda ya kamata. Amma in aka ce an tsaya ma kamsu salawat din ma an gyara shi da kyau, shi ma fa lillahi alhamdu. Domin akwai sahabin da ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullahi, an ce akwai fararin sallah akwai nafila, akwai fararin azumi akwai nafila. To ya Rasulullahi, idan na cire waɗannan nafilfilin gabaki ɗaya na ajiye su gefe, na riƙe farillan na saka su a gaba na yi su yadda ya kamata, zan samu aljanna? Ya ce za ka samu aljanna yadda kake da buƙata. To kaga kenan ba mata ba maza ma Wannan namiji ne yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tambayan nan. To haƙiƙa ashe da farallan mu ma kaɗai da za mu gyara su, su kaɗai ma sun ishe mu. Musamman yanzu da aka samu kai, sai ka ga mace baliga, ba al'adan ba, ba jinin haihuwan ba, ta ce maka ulsa, ta ƙi yin azumi tsakiyar rana, ka ga mace na cin abinci kuma wai azumin ba zai wuce fa ta biya ba. Wannan azumin a tunaninta ya wuce kenan, wanda yake bata san kuma masifan da ke tattare da wannan rashin azumin ba. Wannan abu ne shi ma musamman wanda ya kamata ku ɗauke shi yadda ya kamata, don akwai barna sosai, akwai barna sosai. Na taɓa sauraron wasu mata suna hira, na ji wata mace tana ce ma 'yar uwanta ita ta fi shekara 3 ko 4 rabon da ta jera azumi watan Ramadana guda 30, lafiyan ta kalau kuma. Idan kawai ta tashi ta waye gari ta ji ba za ta iya ba, sai ta ce ulsanta ya tashi. Wannan ni na ji ma kunne na. Saboda haka ya kamata mu gyara abubuwan da muke bari ɗin nan, muke ɗauka cewa abun wasa ne ko kuma a'a mun gaje shi ne daga wurin iyaye, in mun ga dama mu yi, in mun ga dama mu bashi. Wallahi ba haka ba ne. Yanda Allah yake kama mutanen annabawan da suka aikata laifi a da, Allah yake kama su ko kuma yake hallaka su. Mu ma fa alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama muke ci, saboda duk laifukan da ake yi a da Allah yake halakar da al'umma. A wannan zamanin in ba a ƙara ba to ana aikata shi. Saboda haka Allah ne alƙawari ya ce matukan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana tare da mu, to haƙiƙa shi kuma ba zai azabtar da mu irin azabtar wanda ya mutanen da suka shuɗe ba. To kaga kenan a nan hasken annabi sallallahu alaihi wasallama yake tafiyar da rayuwar mu. Amma banda haka duk abubuwan da ake aikatawa, luwaɗi din da zinace-zinacen da duk abubuwan da ake aikatawa a daɗin yanzu ana aikata su. Hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ɗin nan shi dai Allah yake barin mana. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, albarkan malamanmu da suke jaddada mana ɗariƙan Tijjaniya. Domin ɗariƙan Tijjaniyan nan da kake ji da ganinta, wallahi lamari ne babba wanda take ta ɗauki duniya ga baki ɗaya. Hakika yanzu ba san rai ba, ba kuma wai dan ina cikin ta ba, ina faɗin wannan maganan ne kamar yadda nake jinta daga bakin malamanmu, shehananmu. Ba abin da yake ɗauke da duniya yanzu yake riƙe da ita ta tsaya banda istighfarin mutanen ɗariƙa da hailalansu da salatin annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi kaɗai yake riƙe da duniya yanzu. Yanda mutanen banza suke cin alfarman mutanen ɗariƙa ta hanyar yawaita istighfarin su da salatin annabin su da la ilaha illallah su suke samun alfarman su, Allah yake kiyaye su daga faɗa wani sharrin. To haka ma mutanen ɗariƙan suke samun azaba irin waɗancan mutanen da suke jawo masifu daga wurin Allah. Wai misali kamar mutum ne a ce yana tare da mai sai da turare. In kana tare da mai sai da turare kam, ko ya baka kafesa ko bai baka kafesa ba, yau da gobe za ka yi kamshin turaren sannan. Saboda me? Saboda tarayya. To haka ma misalin mutumin da yake kwasan kashi da abokin zamansa, shi ma yau da gobe ko da ya je ya kwaso kashin nan ba ku ido biyu ba dai lokacin da ke riƙe da dattin sanda waye waye, in dai kuna tare to wata rana kai ma za ka yi wari. To haka zamantakewan yake. Yanda waɗancan mugayen wawayen suke samun alfarman mutanen ɗariƙa, to haka ma in Allah ya yi fishin wani lokaci yake saukar da masifan saboda sanadinsu, sai mutanen ɗariƙan su ma su zamto a ciki. Amma suna su kasancewan suna tare da Allah sai zamto cewa wani abu ne wanda yake ya zamto kaman wani hanya wanda yake Allah zai ba su ladan kasancewan samun kansu a cikin wannan damuwa da waɗancan mutane suka jawo. Saboda haka ina ƙara jan hankalin mutane wanda suka samu kansu a ɗariƙan Tijjaniya su ƙara riko da shi, wanda kuma ba su samu kansu a ciki ba su fatan Allah ya saka su a ciki, domin lamari ne na Allah wanda yake baya ba mu mutanen banza. Duk mutumin da ka gan shi a ɗariƙan Tijjaniya ba mutumin banza ba ne, al'amari ne babba kuma Allah baya ba da shi sai wajen babban mutum. Saboda haka manyan mutane waɗanda suka kusanci da Allah su ne mutanen ɗariƙan Tijjaniya, su ne kuma wanda duniya take cin alfarmansu saboda istighfarinsu da salatin annabi da hailala. Muna fatan Allah ya bar mu a cikin wannan lamari, tafiyan mu ta tabbata a ciki, mu mutu a ciki kuma mu tashi a cikinsa albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Wannan shine ƙarshen jawabin da muka yi. Muna roƙon Allah abin da muka faɗa daidai Allah ya amsa mana, ya kuma sa mu ƴan uwa musulmi su yi amfani da shi, wanda kuma muka yi kuskure wurin faɗan shi muna roƙon Allah ya yafe mana albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
A ko'ina muna ta faɗa cewa wallahi mu 'yan faira ne, Barhama shine gatanmu, alƙiblar mu manzan Allah ne, kuma hanyar mu guda ɗaya ce mu 'yan Tijjaniya Ne. Buri na mu gane Barhama, lamarinsa ba wasa ne ba.